Uwa musulmi, huɗubanmu a yau tana magana ne kan wannan wata mai alfarma da muka waye gari a cikinsa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama baiwa da watan Ramadan, ya kuma sanya aikata ayyuka na ƙwarai a cikin watan Ramadana abun lullunkawa. Ina shaida babu abun bauta mawa bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai baya da abokin tarayya, kuma ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wa alihi wasallama bawansa ne kuma zaɓaɓɓe daga cikin halittunsa kuma masoyinsa. Allah ya tsira ya aminci ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wa alihi wasallam. Ina maku wasiya da kaina da jin tsoron Allah domin bin umarnin Allah inda ya umarce mu a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. ‘Yan uwa musulmi, lalle ibadar mutum ba ta tabbata sai ta hanyar miƙa wuyansa ga umarnin Allah. Shi yasa ya zama wajibi akan bawa ya dawwamar da ɗa'ar Allah da bauta ma Allah a cikin rayuwarsa ga baki ɗaya, domin ya rayu mai arziki a nan duniya, ya kuma rayu mai arziki a gobe ƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya sa baiwa a cikin wannan wata, ayyuka waɗanda idan mutum ya aikata su zai ƙara samun imani, kuma bawa mumini zai samu arziki ta hanyar aikata waɗannan ayyuka. Daga cikin waɗannan ayyuka, ya ku uwa musulmi, akwai wannan wata mai albarka, wato azimtarsa. A cikin wannan wata Allah Maɗaukakin sarki yana lullunka ma bayinsa ladar ayyukansu da suka yi tsakaninsu da Allah, kuma a cikin wannan wata wato Allah yana yawaita alkhairai a cikinsa. Wata ne mai falala wanda babu wani wata daga cikin jerin watannin musulunci wanda ya kai falalarsa. A cikin wannan wata ana kankare zunuban bayi domin abin da ke cikin watan na yi ma Allah ɗa'a da kuma bauta ma Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yawaita ibada a cikin wannan wata na Ramadan, kuma yana ƙara ƙoƙari sama da ƙoƙarin da yake yi a cikin watannin da ba Ramadana ba. Daga cikin ayyuka masu falala da ya kamata mu aiwatar a cikin wannan wata akwai ikhlasi, akwai yi dan Allah. Mutum zai yi hasara idan ya zamanto yana ibada ba saboda Allah ba. Duk ibadar da za mu aiwatar a cikin wannan wata, mu tabbatar da lalle mun yi ibadan nan saboda Allah. Domin azumi ibada ce mai girma, ladarsa lada ne mai girma, domin a cikin azumi mutum yana barin abubuwan da yake sha'awa, yana barin abubuwan da yake so ba don komi ba sai don yardar da Allah, sai don bin umarnin Allah. Babu wata ibada wadda ikhlasi ke bayyana a cikinta kamar azumi. Za ka keɓanta daga kai sai Allah, amma tsoron Allahnka zai hana ka ka sha ruwa, zai hana ka ka ci abinci, zai hana ka ka aiwatar da wani abu wanda ke ɓata maka azumi. Ya ku wa musulmi, ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani, sharaɗi ya zamanto yana da imani, wahtisaban kuma yana mai ƙirgen ladar ayyukan da yake yi ga Allah, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya cika wa'annan sharuɗa, ya yi azumin watan Ramadana yana mai imani, yana mai ƙirgen lada, to za a gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubansa. Azumi, ya ku uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya muna alƙawalin zai ba da gagarumar lada akan yin azumi, kamar da ya tabbata a cikin hadisi alhadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah yana cewa dukkan aikin da ɗan adam ya aikata to nashi ne in ban da azumi, domin azumi nawa ne kuma ni zan saka ma mai azumi ladar azuminsa. Saboda haka duk aikin da za ka yi a musulunci za a ce maka za ka samu lada kaza, za ka samu lada kaza, amma azumi Babu wanda zai iya gaya maka iya ladar da za ka samu idan ka yi azumi saboda Allah. Sannan mu sani ya koyan wa musulmi, har wa yau a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumi garkuwa ne. Kamar yadda ka san idan an je yaƙi akwai garkuwar da mutum ke sawa ya kare kansa daga suka da sara, to haka azumi yake ga mai yin azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayanku yana azumi gada ya rafasu. Suka ce abin da ake nufi da rafasu shine duk wata magana wadda tana iya motsa sha'awa, duk wasu maganganu na batsa, to mutum mai azumi bai dace ya yi irin wannan ba. Sannan gada ya yi kururuwa, kana azumi kana keta kuwa, ko ya zama ana rigima kan wani abu wanda babu alkhairin duniya babu na lahira a cikinsa. Kamar yadda jiya na ga wasu matasa suna gaddaddami suna keta kuwa kan abin da ya shafi 'yan siyasa. To idan mutum yana azumi ba a buƙatar shi da wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan wani ya zage sa ko ya nemi ya yi faɗa da shi, to ya ce mashi ni azumi ni kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama har wa yau a cikin hadisin ya ce, kun san idan mutum yana azumi huwar hamzan yassa zai zamanto babu komi, sai ya zama daga bakinsa wato ana jin wari, wari na fitowa daga bakinsa. To Annabi ya ce wannan iskan da ke fitowa daga bakinsa mara daɗi, to Allah ya fi son wannan iska ɗin sama da ƙamshin turaren almiski. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko idan ya aje azumi ya yi buɗe baki, farin ciki na biyu idan ya haɗu da Allah gobe ƙiyama, Allah ya nuna masa ladar ayyukansa. Har wa yau bayan yin azumi a cikin watan, yana daga cikin ibadodin da za mu raya wannan wata da su, wato yin sallah. Domin sallah wato shine ita ce ginshiƙin addini kuma ƙololuwar tozonsa, kuma shine wato abin da yake riƙo da musuluncin mutum. Wannan ba abu ne ba ɓoyayye akan duk wani mai hankali daga cikin musulmi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin sallah a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, ya kuma nemi cewa mu yawaita yin haka. Sallah ita ce ibadar da za a fara ma mutum hisabi a kai a gobe ƙiyama. Akan wannan ya kamata gare mu mu yi ƙoƙari a cikin wannan wata ta hanyar yawaita nafilfili da sunnoni wato waɗanda suke na sallah, domin ribatar wato lullunkawar ladar da ake yi a cikin wannan wata. Akwai kuskuren da muke yi a cikin wannan wata, mutum yana son ya je masallaci inda ake ce ma masallacin shaf-shaf a cikin watan Ramadana. Abinda magabata suke cewa ‘yan uwa shine wato la taj'al yawma fitrika wa yawma sawmika sawa. Duk wanda ke son ya auna kansa ta ya auna kansa da wannan maganar ta magabata, shine gada ka sanya watan Ramadana da watan da ba Ramadana ba ya zama ɗai. A wajen watan Ramadana baka na filfili, haka ma an shigo Ramadana ba ka yi, to kayi hasara. A wajen watan Ramadana baka karatun Alƙur'ani, an shigo watan Ramadana baka yi. A wajen watan Ramadana baka sadar da zumunta, an shigo watan Ramadana baka yi. To idan mutum ya samu kansa a haka, to ya taɓe, ya yi hasara. Allah kare mu. Saboda haka ka je masallacin da za a yi sallah cikin natsuwa domin ka samu wato rahamar da Allah ke raba a cikin wannan wata. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk wanda yayi tsayuwar Ramadana yana mai imani, yana mai kirgen lada, an gafarta masa abun da ya gabatar na zunubansa. A wani hadisi, kuskuren da muke yi, wasu zai yi sallar isha'i tare da liman yayi gaba, wani zai yi sallolin amma an kawo witiri yayi gaba. Dukkan waɗannan kurakurai ne. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man salla ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu laila.
Duk wanda ya yi sallar tarawihi tare da liman har liman ya ƙare, idan liman ya yi sallah raka'a 12, saura mi? Saura witiri, sai ka ce bari ka sallame kai gaba, to baka samu wannan falalar ba. In ka yi sallah tare da shi har ya ƙare hatta da witirin, to za a rubuta maka kamar ka tun bayan faɗuwar rana har zuwa ɓullo alfijir sallah kake yi, ladar da za a baka kenan. Saboda haka mu gyara wannan kuskuren. Ibada ta gaba daga cikin ibadodin da za mu raya wannan wata da su akwai yin addu'a. Mu yawaita yin addu'a. Babu lokacin da muka fi tsananin buƙatuwa zuwa ga addu'a kamar wannan lokacin. Kuma Allah yana da abun bayarwa, saboda haka mu roƙe shi. Abu na gaba, saboda haka akwai lokacin da ake karɓa addu'a, lokacin sulusin dare na ƙarshe, wanda in ba watan Ramadana ba yana maka wahala ka tashi a wannan lokacin. Amma yanzu sanadiyya azumi za ka tashi daidai lokacin nan da ake yin sahur. To lokaci ne na neman istighfari, lokaci ne na roƙon Allah buƙatocinka. Ibada ta gaba, ya ku uwa, shine ibadar i'tikafi. Ya tabbata cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa gabaki ɗaya yana yin i'tikafi har Allah ya karɓi sa. Daga cikin ibadodi, ya ku uwa, akwai biyayya ga iyaye, akwai sadar da zumunta, akwai kiyaye halshi. Azumi ba yana nufin kawai ka kame baka ci ba baka sha ba, har da gaɓoɓinka ana son su kame daga saɓon Allah. Abu na gaba, ya ku uwa, abun da ya shafi karatun Alƙur'ani. Wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wanda duk Allah ya wato ya masa baiwar yana iya karanta Alƙur'ani, to wannan dama ce gare shi na ya ribaci wannan wata ta hanyar yawaita karatun Alƙur'ani da kuma tadabburinsa. Ya ku uwa musulmi, yana daga cikin yin azumi ya zamanto mutum ya kare ganinsa, ya kare jinsa da harshensa daga furta haramun. Mai azumi ba a buƙatarsa da yin giba da annamimanci da faɗar zur da kuma yin maganganu akan mutuncin mutane. Ina ka samu lokacin da za ka zauna kana tattauna aiboban mutane? Ba ka da wannan lokacin a cikin wannan wata. Abin da ya fi gare ka, ka ƙirga aibobanka, ka daina ƙirga aiboban wasu. Ya ku 'yan uwa musulmi, a taƙaice wannan shine abin da huɗubanmu ta ƙunsa. Insha Allahu ta'ala, our attention has been drawn that some of our students here are not comprehending Hausa language. That is why every Friday we will try to summarize in a nutshell, to summarize what the sermon is all about. As we know, we are in the month of Ramadan, the blessed month, the month in which the doors of the paradise are opened and the gate to hellfire are closed and the devil are enchained. So we should try as much as possible. It is a golden opportunity for you to witness Ramadan. So try, you don't have the assurance that you will witness the yet Ramadan to come. So this is a great opportunity for you to carry out certain action of ibadah, especially supplication, Salatul Tahajjud, recitation of the glorious Quran. It has been mentioned in an hadith that whoever recites a harf in the book of Allah will get 10 reward. So we should try as much as possible to recite the Quran. Whoever can recite the Quran should not hesitate to recite as much as he could, because there is great reward in reciting the Quran. Also, we should try as much as possible to give out charity. We are in a time that we are in most need of charity, giving out charity, because of the situation we find ourselves. We should also supplicate to Allah to change the situation we are in, inshallah ta'ala. With this, and lastly, it is very important that we should try to learn Arabic language.
Know how you will practice Islam without Arabic language. We should try the way we are trying to seek for Western education. We should create time from no time. Find somebody in your department, in the place you are living, to learn basic Arabic, so that when the sermon is being delivered, you will understand what the Imam is trying to deliver. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لنا ولكم.